Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Yan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon shiri, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Mun gode. Yan uwa, kamar yadda kuka kalla a title wannan bidiyon, za mu nuna muku yadda za ku gane private number ta kira ku in kuna so ma ku sake kiranta. Domin kowa ya sani, in dai private number aka kira ka da ita, misali kamar a nan gurin ga private number na ya ta ba, kamar yadda kuke kallo, shi ba zai ma yi ka kira ta ba. Duk yin abin da za ka yi ba zai ka kira ta ba. Gashi nan, duk iyan da kai ba zai ka kira ta ba. Amma insha Allah a yau in ku kasance da mu a cikin wannan shiri daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe, insha Allah za mu nuna muku yadda za ku magance wannan matsalar insha Allah. Yan uwa, amma shi dai wannan tsari daga a layin MTN kaɗai yake yi. Yanzu dai haka layin MTN ne kaɗai ke yin wannan abun, amma ba mu sani ba ko zuwa gaba irin sauran layukan za su iya kawo, kamar Nine Mobile, Glo, Airtel, su ma ko za su iya kawo. Amma yanzu hakan dai layin MTN ne yake yi. To yan uwa, ba tare da mu cika ku da dogon surutu ba, mu je zuwa cikin bidiyon. Yan uwa, ba tare da kai amfani da wani application ba ko kuma wani software, kamar yadda kuke kallo, kawai abin da kake buƙata iya wayar taka kaɗai ta ishe ka kai wannan abu. In ma karamar waya ce da kai ko da babba ce, duk dai abin da kake so za ka kalla a cikin wannan abu. In wa, kamar yadda kuke kallo, wannan shine dialer namu. Za mu shiga kamar yadda kuke kallo, za mu zo wajen inda ake wajen alamar wannan keypad ɗin kenan. Kamar yadda kuke kallo a nan gurin, yan uwa, yanzu kafin mu je mu yi subscription na wannan abun, domin dole za ka biya kuɗi ne, sai dai kuɗin ba wani kuɗi bane mai yawa. Ku biyo mu a cikin bidiyon, za mu nuna muku komai da komai insha Allah. Yanzu kafin mu je zuwa cikin bidiyon, kafin mu je mu yi subscription namu, mu ma bara mu kira da private number ku gani ba. To gashi mun kira, kira yana shigowa. Yawa yan uwa, kamar da kallo a saman nan, ganan wata ganan alama na ta shigo. Gashi nan kira ya shigo, kuma private number ne kuna kallo kamar yadda kuke kallo a nan gurin. Yanzu yan uwa, in na daga ma, ko da na daga ko da na kaje, ba ta bani sunan wannan mai number ba, domin ban yi subscription din ba. Kamar yadda kuke kallo yanzu, misali bari daga.
Biyo ma cikin bidiyon, za ku fahimci abubuwan dalla dalla, daki daki insha Allah.
Yan uwa, kamar da kuke kallo, gashi nan ba tare da an turo mana message ba ko an nuna mana nan, gashi nan ba abin da ya faru. Amma yan uwa, yanzu ku biyo mu a cikin bidiyon. Yanzu za mu zo mu yi subscription na wannan plan din da yake plan din ya yi wutan duniya ma. A wata ma, in har za su ɗauki ka tsawon wata ma suna nuna ma wannan private number da aka kira ka nan, kuma ma private number ba su nuna ma register line, su nuna ma number da ta kira ka din dudu dudu dudu, wata ɗayan ma duka ₦50 ne. To yan uwa, kamar da kuke kallo a nan gurin, gashi nan za mu zo mu yi subscription. Abubuwan da za a danna a nan gurin shine za ka danna wannan code ɗin kamar yadda kuke kallo, *5058. Za ka danna *5058, sai ka danna alaman hash, sai ka danna akan alamar layi, akan layin da kake so kai subscription a cikin wanda ake kiranka da private number din kenan. Misali, mu yanzu layin da muke so layin sim 2 ne. Kamar yadda kuke kallo a nan gurin, yan waya, bayan mun danna zai kawo mana fuska kamar hakan nan. Kamar yadda kuke kallo, bayan ya kawo mana fuska kamar hakan nan, gashi nan akwai daily plan, akwai weekly plan, akwai monthly plan. Yanzu misali mu tun da gwaji za muku, bara mu ɗauki wannan alama ta daily din, amma kai duk wanda kake so zaka zo ka zaba. Misali, bara mu ɗauki number 1. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan mun ɗauki number 1, yana running. Bara ya wuce mu gani. Bara na dan kashe datan wayan nan. Amma yawa, kamar yadda kuke kallo a nan gurin, gashi nan yan uwa suna ce mana "Hello, you are about to subscribe the Who Dey Call." Sunan tsarin kenan, Who Dey Call. An ka fasara zuwa yaren Hausa zaka ce wa ke kira kenan ko. To gashi nan daily dududu abin da suke ɗauka fa, duka duka abin da suke ɗauka a daily subscription din ₦5 ce kadai za su ɗauka a cikin layin ka, ₦5 ne kadai. To dan wa, bayan ka zo ka kalli ka zabi wanda kake so na sati nan, sati ɗaya za su ɗauki ₦25 ne. Duka duka abin da za su ɗauka ₦25 ne. Na wata ɗayan ma duka ₦50 ne. Na wata ɗayan dukan shi, duka dukan shi ₦50 ne. Don wa, kamar da kula a nan gurin, mu yanzu tunda gwaji muke, bara mu za ka yi in kana so duk ƙarshen lokacin da kai subscription, misali in na kwana ɗaya kai, duk bayan kwana ɗaya suna ma auto renewal. In kuma misali kamar na wata ɗaya kai, duk bayan wata ɗaya suna ma subscription. In na rana ɗaya ne ma, in na sati ɗaya ne ma, duk hakan nan. To mu yanzu ba ma so, da ke za mu na muku gwaji kenan. Mu yanzu za mu danna wannan alama 2 ɗin kenan, do not renew automatically. Manually kake so ko automatic, abin da kake so zaka iya zaba. To gashi ne yana running, zabi auto ne ko kuma manually ne. To kamar yadda yanzu bara mu jira su turo mana sako. Kamar yadda kuke kallo a nan gurin, bara mu duba cikin saƙon mu ko mu saƙon nasu ya shigo. To in ko da ma saƙon bai shigo ba, In dai har kai wannan abun normal normal, baka da wata damuwa, insha Allah sharp sharp za ka ga duk abun da kai. To misali yanzu bara mu gwada kira mu gani, tunda mun yi subscription ɗin. Yanzu ga nan wata waya a kusa da ni, bara in sake kira mu gani. Yawwa, gashi nan zan kirawo number da private number zan kira ta kuma. Yanzu gashi nan zan kira number na private number ne, kamar yadda kuke kallo, gashi nan ina kiranta da private number. Yawwa, ga nan kiran ya shigo. Kuma yan an kun kula nan gurin da private number na kira shi, kuma gashi nan sun turo min message ɗin "Who dey call?" In kun kula a nan gurin, ga kuma sunan ya bayyana, kuma ga number ta. Ga wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon shiri, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Dan uwa, kuma kada ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, kur ka manta danna mana alamar like.